Malam, wannan kuma mutum ne aka ce ya nemi matarsa amma sai matar ta ƙiya.
Na'am.
Ya samu ya je mata koda da halin yaya ne? Wasu kuma suke cewa idan ya je mata wai da ƙarfi nan ma ya mata fyaɗe. Ya zancen yake, akwai fyaɗe a cikin aure?
A'a, ba fyaɗe. Sai dai a mutunci bai kamata ya je mata da ƙarfi ba. Abin da aka ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama.
Rahama, na'am.
Ai kokawa a rahama.
Akramakallah, ina.
A'a, nutse ake harkar nan.
Na'am.
Idan ko aka ce za a dinga zuwa wa mata da ƙarfi ba sa so. To mace ba wai sai an danne ta da ƙarfi an jima'i da ita ba, ko nunawa ta ba ta da buƙatar jima'i a ranar, ƙyale ta.
Shikenan ku.
Don in kuka yi jima'i zuciyarta ba ta da daɗi ko taka ba ta da daɗi, Allah ya ba da ciki, to an samu matsala. Za a haifi 'yar daba ko ɗan daba.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai sai rai ya yi daɗi, an yi nishaɗi, an ci an sha an huta an yi farin ciki an sha a taya ana cikin to yaushe za ka yi matarka?
Na'am. Mhm. Akramakallah. Mm.
Ai ka ga ɓacin zuciyar ne yake janyo a ce hukuncin fyaɗe.
Mm.
Idan wacce za a yi wa fyaɗe ta ce a yi a hankali mu yi ba komai, fyaɗe ne?
Na'am. Mm.
Ka ga bai zama fyaɗe ba.
Eh, haka fa.
To saboda haka idan mutum ya yi wa matarsa ba za a yi masa hukuncin fyaɗe na zina ba, amma dai hukuncin rashin mutunci ya tabbata a kansa.
Mhm. Shi mijin.
Eh, ya ƙyale ta, ba dole ba ne ai. In ka buƙace ta ta ƙi, ka ƙyale ta, musibarta tana kanta.
Mhm.
Wanda duk ya ce da matarsa yana da buƙata ko ya gwada yana buƙata ta ƙi yadda, ya ƙyale ta, za ta kwana cikin azaba da tsinuwar Ubangiji, wannan ma ta ishe ta.
Na'am.
Wanda ya kwanta matarsa ta matsa tsakaninsa ta nisa ta ƙi matsowa kusa da shi, ya inganta wannan tsakanin da ta nisance shi nan jahannama za ta kwana, sai an ƙirga wannan kwanan a wasu shekaru na miliyoyi da za ta yi a jahannama.
Mhm. Wa iyazu billahi.
To ina ga ta ƙi kuma yarda da jima'in.
Mm.
Idan dai ba lalura ba ce.
Mhm.
Za a iya yiwuwa wata tana da lalura, don wata an mata operation ba ta daɗe ba mijinta jarababbe ya zo ya ce sai ya yi amfani da ita, ita kuma tana jin zafi, tsoron buɗewar aiki ko shiga garari, ya matsa sai ya neme ta.
Mm.
To wannan kaga in ta ce ba ta so ba za ta yi ba, saboda tsoron lafiyarta, saboda gudu da rayuwarta, kaga wannan ai ba za ta yi laifi ba.
Mm. Mm. Mm.
Don bin miji ba za ta je a buɗe mata sabon aiki ba.
Lalle fa buɗe aiki.
To wannan za ta iya.
Mm.
Ko kuma tana da wata matsala ta rashin lafiya, don wasu mazan dan jaraba ba sa yarda matansu ma ba su da lafiya.
Mhm.
Wallahi wani ma ba ta da lafiya cewa zai ƙarya take ba ta so ne.
Ba za su yi uzuri ba. Ta.
To zina zan je in yi ko waje zan je kaza kaza kaza.
Mm.
Kuma in aka yi abin za ta shiga damuwa. To kaga wannan ba yadda za ta yi.
Mm.
Allah kuma bai takura ba a addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba wahala.
Mhm.
Ya kamata in tana cikin nishaɗi, tana cikin nutsuwa da lafiya, ta ba wa mijinta haɗin kai kamar yadda muka faɗa, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, ko yaushe ne ba ki da wata damar da za ki ce ba haka ba.
Mhm. Mm.
Amma kai kuma ka dinga mura'ati da ahwal na matarka, tana cikin wani yanayi.
Na'am.
A wannan mun raba wannan gardama ma, baban yarinya ya mutu ko kwana 3 ba a yi ba ta dawo gida ta ɗauka ya zo sai ya danne ta ya jima'i da ita.
Subhanallah.
To da me za ta ji?
Mm. Mm.
Ka gani? Ya za ta yi? Saboda wasu abin in sha'awa ta matsa musu dabbobi suke zama.
Subhanallah.
To bai kamata a yi dabbanci a cikin aure ba.
Na'am.
Ya kamata kada ya ce matarsa ba ta yarda zai mata ƙarfi. A'a, ka ƙyale ta, in lafiyar ta ƙalau ba ta da uzuri, hukuncinta yana nan gurin Allah.
Mm.
Annabi ba abin da bai faɗa ba.